أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ma dai muna maraba da ku domin sake kasancewa da mu a ci gaban wannan shirin namu mai taken Hasken Rayuwa. Wannan shirin wanda muke tattaunawa akan aƙida a musulunci tare da Sheikh Abdulrahman Gaya. Kuma alhamdulillah, Malam ya samu halartuwa wannan zaure kamar yadda za ku iya gani. Akramakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Ibrahim.
Da fatan kun iso lafiya.
Lafiya, Malam Ibrahim.
Na'am. Masu kallon masu girma, kamar yadda kuka gani, malam ya halarto cikin wannan zauren, kuma in ba manta ba dai malam yana gabatar da karatu ne a cikin wannan littafin mai suna ainihin Durusun Manhajiya fi Sharhi Aqaidil Imamiyya. Kuma malam ya fara magana ne daga cikin muƙaddima ɗin, inda ya fara yin ishara akan wasu abubuwa masu muhimmanci wanda yake da gayar amfani ya zama mutum kafin ya shiga cikin kowane ilimi ya zama ya samu wannan masaniya akan abubuwa ɗin, domin ya zama ya taimaka mai wurin fahimtar asalin shi karan kan shi karatu ɗin. Duba da cewa abubuwan suna da alaƙa da dukkan kowane ilimi, sai zama malam ya fara ɗabbaka abubuwan da ya faɗa akan ilimin aƙida, wato ilmul kalam. Wanda insha Allah yanzu mu koma zuwa ga malam domin ya zama mun ci gaba da jin karatu daga littafin insha Allah. Da fatan za a biyo mu har ƙarshen shirin. Akan kullum muna sake maraba, kuma da fatan insha Allah yanzu zai zama an ɗora mana daga inda aka tsaya a zaman da ya gabata.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Malam Ibrahim, kamar yadda kuka ambata, har yanzu muna muƙaddima inda malam yake gabatar da waɗansu nukutoci guda biyar wanda da masu wallafa littattafai da masu bahasi da masu rubutu suke gabatar da su, su kasance kamar sharan fage kafin su shiga asalin maudu'i ɗin ko kuma asalin abin da ya kasance za su yi magana ko za su yi rubutu a kansa.
Na'am.
Ta yadda ya kasance hikimar kawo su zai kasance mutum mai karatu ko wanda ake karantarwa ya samu ilimi na gaba ɗaya, ilmul ijmali kenan, akan abin da ya shafi wannan maudu'in ko wannan darasi ɗin ko wannan littafi ɗin da ake so ya kasance ya san abin da yake cikinsa.
Na'am. Na'am.
Ƙari akan haka, nukuta ta biyu zai kasance yanzu abubuwan da ya sani na abin da ya shafi wannan nukutoti ɗin guda biyar za su ƙara harraka shi gurin ƙara ba da ƙoƙari da yin juhudi domin ya kasance ya karanci wannan karatu ɗin ta hanyar da zai kasance ya mai da hankali, zai kasance ya karanta shi bi dukka da mai da hankali ta zai fahimci matsalib ɗin da ya kasance ake so ya fahimta a cikin wannan darasi ɗin ko wannan littafin ko wannan karatu ɗin. Wanda idan masu kallon mu basu manta ba, malam ya ambaci abin da ya shafi ta'arif na shi kowane irin ilimi da abin da ya shafi maudu'in da wannan ilimi ɗin yake magana a kai, mihwar kenan ko wani asasi, da abin da ya shafi gharad ko kuma hadafi da ake so ya kasance mai karatu ko mai karantarwa ko wanda ake karantarwa ya kai gare shi ta hanyar wannan ilimi ɗin.
Tabbas.
Da kuma manfa'ar da za ta dawo gare shi wanda ya kasance ya yi wannan karatu ɗin, bi ma'ana wata fa'ida da za ta dawo gare shi, da kuma abin da ya shafi istidlal da aka yi amfani da shi gurin tabbatar da wannan ilimi ɗin ko samar da wannan ilimi ɗin. Wanda malam bayan ya ambaci wa'annan nukat ɗin guda biyar, sai yake nuni da cewar wannan manhaji ne wanda ya kasance na ilimi.
Haka.
Wanda ya kasance wujdan da fitarar dukkanin wanda ya kasance yana da ihsasi, bi ma'ana yana idiraki, yana fahimta, zai kasance ya karɓi wannan a dukkanin mustawa ta mutane, sawa'un yaro ne ko babba, matashi ne ko tsoho ne, mace ko namiji ne, zai kasance ya karɓi wannan ma damar yana da wannan ma'aunai ɗin na fahimta al'amura da idrakin al'amura. Amma Daga ƙarshe ce bayan ya fitar da natijojin cewar zai sa ya kasance wanda ya haɗa wa'annan nukat ɗin ya kai ga samun ilmul ijmali na wannan ilimi ɗin, sannan kuma zai kasance yanzu yana da abin da zai rinka tankaɗa shi ko zai rinka hankaɗa shi ko ya tunkuɗa shi ya mai da hankali a lokacin da yake karatu ɗin don ya fahimci matsalib ɗin. Sai yake cewa ilimi ya tabbatar da haka, wanda ya nuni da cewar ta hanyar ilimi ne kawai zai kasance an yi isbatin wa'annan. Wanda ya tabbatar da haka ta hanyar ayoyi guda uku, wanda yake ta aya ta farko take yin nuni da cewar hatta sanin Allah subhanahu wa ta'ala baya haƙaƙa, haƙiƙanin haƙaƙa sai ta hanyar ilimi.
Haka.
Balma shi yasa Allah ba abin da ya fara sanar da ɗan adam sai abin da bai sani ba. Daga ƙarshe Allah yake tambaya ko na'am yake tambayar cewar shin wanda ya sani zai daidai da wanda bai sani ba? Wanda malam a taƙaice mana bayani tare da fitar da natijojin da suke ciki da ko kuma hikimomin da suke ciki da kuma natijojin da za mu kai gare su ta hanyar ayoyin da ya kasance ya ambata mana. Bayan malam ya yi wannan bayani din, sai ya fara ɗauko ɗaya bayan ɗaya yana tatbiƙin waɗannan nukas ɗin guda biyar, yana tatbiƙin su akan asalin bahasin da yake so ya yi bayani a kai, wato ilmul kalam kenan ko kuma ilimi na aƙida.
Haka.
Wanda daga farko ya fara kawo mana ta'arifi na ilimi na aƙida ko kuma ilmul kalam, inda ya bayyana mana cewa wani bahasi ne ko kuma wani ilimi ne da yake bahasi akan mas'aloli na i'tiqadiyya, na aƙida kenan, bisa mai wanda suke tabbatattu a cikin addini ko kuma a cikin shari'a.
Haka.
Wanda ya kasance ana ithbatin su, ana tabbatar da su a cikin abin da su wa'annan masail din na aqida, ana tabbatar da su a cikin shari'a ko kuma tabbatattu ne a cikin shari'a, domin ya kasance mai wanda yake neman sani ya san su, tabbatattu ne a cikin shari'a da adilla, amma wanda ta kasance yaƙiniya, da ma'anar adilla da ta kasance ta kai haddi na ilimi, ta kai haddi na yaƙini, ta kai haddi na qata'u, da ma'anar 100%, da ma'anar cewar babu wani shakku ko tunanin ko wahami ko kuma zan a cikin wannan dalili din wanda zai tabbatar da wayannan masail din na itiqadiyya.
Dalili ne na yankan wuka.
Ahsantum, na yankan shakku. Wanda yake abinda masalar da yake so ya tabbatar a nan guda biyu ce, cewar dukkanin masail na itiqadiyya, bi ma'ana masail na aqida na ilmul kalam, suna ba a iya ithbatin samuwarsu a cikin shari'a sai da dalili wanda ya kasance qat'i. Mas'ala ta farko. Mas'ala ta biyu, cewar duk wani dalili wanda ya kasance bai kai mustawa ta qat'i ba, bai kai mustawa ta yaƙini ba, to ba shi da rawar da zai taka gurin tabbatar da mas'ala ta aqida, kamar abin da ya shafi zanni da ihtimal da waham da abin da ya shafi shak, wanda malam ya mana bayanin duka me yake nufi da shak da waham da abin da ya shafi zan a darasin da ya gabata.
Tabbas.
Nukuta ta farko kenan. Kaga izuwa nan kuta din ya tabbatar mana da abin da ya tabbatar mana da nukuta ta farko wanda ya kasance ya tabbaka ta a cikin ilmul kalam.
Na'am.
Inda ya arrafa mana me ake nufi da ilmul kalam. Wa Allahumma yanzu abin da ya rage mana, idan muka shiga za mu ga akan wa'anne masail ne a cikin ilmul kalam, sannan kuma akan me suka kasance suna magana, sannan kuma wa'anne dalilai ne wanda suka kasance na qat'i, na yaqini suke tabbatar da wa'annan masail din. Kaga kenan yanzu mun san ta'arifi, to a tatbiqi shine a cikin bahasi zai kasance duk ya dabbaka wa'annan quyudat din da suke cikin wannan ta'arifi din. Bayan ya gama da wannan, sai ya kasance ya gangaro cikin mas'ala ko kuma nukta ta biyu, wadda ita ce mawdu'ul ilm. Wanda mawdu'ul ilm ya mana bayani shine wani mihwar ne ko kuma wani asasi ne wanda dukkanin masail na ilimi ɗin nan a cikin kowane ilimi ne za su kasance suna komawa kan wannan mihwar din, suna tattaunawa a kansa.
Kenan kamar wani tushe ne.
Na'am, wani tushe
ne. Ake tattaunawa a ilmin aqida yana komawa zuwa ga wani.
Akan wannan abin za a rinka tattauna. Ba maki wani zai wata matsala za ta tattauna akan menene shi, wata za ta tattauna akan ya za a yi a samar da shi, wani za ta tattauna ya za a aikata shi, wani za ta tattauna in an samu matsala a cikin sa ya za a yi a gyara, wani za ta tattauna wani abu ne ke bata shi ko wani abu makamancin haka. Amma dai duk koma wace irin matsala ce, akan wannan mihwar din ko wannan asasin wanda yake amsa sunan maudu'i akan su za ta kasance tana magana. Wanda bayan ya bayyana mana haka, sai ya babu misali da abin da ya shafi ilmul fiqh. Ya ce duka masail na ilmul fiqh za ka ga suna koma kan abu guda ɗaya ne. Menene wannan abu guda ɗaya ɗin? Shine aikin mukallafi.
Aikin, duk aikin da zai kasance, duk harrakawar da zai yi, zai kasance misali shi ilmul fiqh yake magana a kansa, wanda daman shi ilmul fiqh idan muka duba shi gabaki ɗinsa za mu ga cewar baya huce mas'ala ce guda biyu ko kuma ɓangare ne guda biyu, da ibada da mu'amala. To duka idan muka duba da ibada da mu'amala din, za mu ga menene? Aiki ne, dukkan su ayyuka ne. Na'am, wani zai iya kawo iskalin cewar a cikin ibada din ko kuma a cikin abin da ya shafi fiqh na abin da ya shafi aiki akwai wani ɓangare wanda ya kasance shi ba aiki ba ne, amma kuma yana cikin abuwa, yana cikin masail na fiqhiyya, kamar abin da ya shafi niyya, wanda kaga a nan guri din ba aiki ba ne, ba ma lafazi ba ne, ballantana gangaro zuwa ga menene? Aiki.
Kudircewa ne.
Kudircewa ne. Amma a nan guri din amsa shine cewar shi ita niyya tana zuwa ba a babin cewar ita ce maudu'in da ilmul fiqh yake magana akan ta ba, amma menene, an shigo da ita ne sakamakon shi maudu'i na ilmul fiqh baya haƙaƙuwa sai da ita, sai ta kasance kamar wata muƙaddima ce.
Na'am, kamar sharan fage ce.
Na'am, don haka dole sai ya kasance menene? An gabatar, sai an zo da ita.
Sai an gabatar da ita.
Kamar yanzu abin da ya shafi, idan muka shiga babi na abin da ya shafi alwala, afwan, sallah, za mu ga cewa tana da wasu muƙaddimomi waɗanda tun kafin a shiga sallah din sai an haƙaƙar da su kafin ya kasance sallah din ta haƙaƙo, kamar abin da ya shafi tahara, ita alwudu da sauransu da sauransu.
Sai an zo da su.
Kaga ba a ciki yake ba, amma dole ya kasance an ambace su kafin haƙaƙar da asalin maudu'in da ya kasance ake so a yi bahasi a kansa. To akwai ire-iren wannan a cikin sauran ulum ma da yawa.
Tabbas.
Don haka shi a taƙaice misalin da malam ya bar a mahalli yake na cewar dukkanin sakamakon cewar dukkan maudu'i na ilmul fiqh shine aiki, to ko da an ga wani abu wanda ya kasance ba aiki ba, wannan min babul muqaddima ne, sakamakon cewar menene? Asalin maudu'i din baya haƙaƙuwa sai da wannan muqaddima din. Don haka dole ya kasance an gabatar da ita wannan muqaddima din.
Na'am.
Bayan ya ambata mana cewar maudu na ilimi dole ya kasance dukkanin masail na wannan ilimi din suna tattauna akan sai kasance ya ambata mana misalin abin da ya shafi ilmul fiqh, sai dawo asalin maudu'insa ko kuma asalin bahasinsa domin ya ɗabbaka wannan a cikin menene? A cikin bahasin nasa, ilmul aqida, ilmul kalam, inda yake cewa maudu'i na ilmul kalam ya kasance an yi bahasi a kansa, an samu ara mabambanta daga tsakanin malamai, wanda wayannan mabambantan ara din ba mamaki a marhala wadda ba wannan ba, muna marhala ta ƙasa ne ta farko ne, amma a marhala wadda ba wannan ba za a iya ganin cewar an kawo batutuwa na su malamai din, kowanne kuma da dalilinsa da yake ganin cewar wannan abin da ya gabatar ko wannan ra'ayi din nasa shi zai amsi menene sunan maudu na ilmul kalam.
A cikin ilimin aƙida ɗin. Na'am. Na'am.
Amma duk da yanzu mu muna marhala ta farko farko ne, sai mu wadaci da wannan wanda ya kasance malam ya kawo mana, inda ya kasance ce akwai wani malami guda ɗaya wanda ya zo da wani zance wanda yake yin nuni ko kuma wani ra'ayi wanda shine kamar ya fi zama daidai a mahangan malam, yake cewa maudu'i na ilmul kalam shine menene? Magana akan zatin Allah sallallahu, zatin Allah subhanahu wa ta'ala mai tsarki, wanda yake cewa zatin Allah subhanahu wa ta'ala shine maudu'i na ilmul kalam, ta yadda zai kasance dukkanin masail na ilmul kalam suna magana ne akan zatin Allah subhanahu wa ta'ala.
Maɗaukakin sarki.
Zatin Allah subhanahu wa ta'ala sai ya raba shi gida uku: zatinsa da ma'anar wujud ɗinsa, da kuma menene sifat ɗinsa da af'al ɗin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Dukkanin wa'annan masail, wannan zatin Allah shi bima huwa haka a dunkulensa shine maudu'i na ilmul kalam.
Haka.
Amma a cikin shi zatin Allah, a cikin shi wannan maudu'i din na ilmul kalam wanda ya karɓi sunan zatin Allah, sai kasance malam ya raba shi gida uku cikin nukat guda uku. Nukuta ta farko zatin sa bai ma'ana wujud din shi, sannan kuma sai menene sifat ɗinsa da kuma af'al ɗinsa, su suka kawwana wa'annan nukat ɗin nan guda uku, wujud da sifat da af'al, su suka kawwana suka bata menene zatin Allah subhanahu wataala, wanda yake karɓar sunan menene mihwar ɗin ilmul kalam, wanda ya shi ne yake karɓar sunan maudu'i na ilmul kalam, ta inda ya kasance dukkan masail na ilmul kalam suna batu ne akan wannan zatiya ɗin ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Kenan yanzu duk wani abu da za a tattauna a ilimin aƙida zai zama yana komawa ne zuwa ga waɗannan abubuwan da kuka ambata.
Yana koma ga zatin Allah, a cikin zatin Allah cikin abubuwa nukat guda uku, wujud da af'al da sifat.
Guda uku. Haka.
Inda ya ba da misali, misalsalan nan da malam ya ambata za mu ga cewar za su yi tatbiqi dukkansu, idan muka kalle su za mu ga suna komawa ga usuluddin ne. Inda yake cewa Zatin Allah subhanahu wa ta'ala shin wajibul wujud ne ko kuma mumkinul wujud ne?
Na'am.
Kaga tun a nan guri din zatiyya ta Allah subhanahu wa ta'ala da ma'anar wujudin Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi yake amsa tauhidi a ilmul kalam shine nukuta ta farko da ya kasance malam ya ambata, wanda a darasin da ya gabata malam ya ambata mana bambancin wajibul wujud da mumkinul wujud cikin wasu 'yan nukat wanda ya kasance mun ambata a zaman da ya gabata. Kaga wannan nukuta da ya ambata ta farko tana komawa ga asalin tauhidi wanda shi ita ce nukuta ta farko ta cikin abin da ya shafi usuluddin. Nukuta ta biyu yake cewa zatin Allah subhanahu wa ta'ala shin tana da wata siffa wadda ta kasance ta adalci ko kuma ba ta da ita, wanda za mu ga cewar al'adlu shi ma yana daga cikin menene usuluddin. Nukuta ta uku shine cewar shin wannan sifa zati ta Allah subhanahu wa ta'ala din ko kuma wujud din shi shin ta siffantu da tana da iko ko kuma ba ta da iko?
Na'am.
Tana da kudura akan wa'insu abubuwa ko kuma ba ta da shi? Kaga dukkanin wa'annan suna komawa ga menene ainihin zatin Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Zatin Allah maɗaukakin sarki.
Shin ita wannan zatin Allah subhanahu wa ta'ala din tana da wani nufi da wani buri wanda take da shi wanda take so ta haƙaƙar ko kuma ba ta da shi? Nukuta ta gaba, shin zatin Allah subhanahu wa ta'ala latif ne da ma'anar yana da tausayi da jin kai ga bayansa ta yadda zai kasance yana aiko musu da anbiya da mursalai da a'imma wanda za su yi irshadin su da nuna musu zuwa ga shari'a da abin da ya hau kansu da abin da Allah ya dora musu da hadafin halittarsu, ko kuma a'a ba shi da wannan tausayi din da wannan jin kai din?
Alaihi salatu wassalam.
Wanda kaga wannan kuma yana komawa ga menene abin da ya shafi imamanci da nubuwa kenan a cikin menene usuluddin.
Tabbas. Haka.
Ƙari akan haka, shin zatin Allah subhanahu wa ta'ala mai hikima ce ta yadda zai kasance komai yana yin sa bisa hikima wanda yake haƙaƙar da adalci inda zai kasance an ajiye komai a mahallinsa, ko kuma ba haka ba ne? Kaga duka wa'annan wa'ansu masail ne duka wa'anda suke komawa kan me zatin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake amsa sunan wani mihwar wanda yake amsa sunan maudu'i a cikin ilmul kalam, wanda dukkanin masail na ilmul kalam suke magana a kansa.
Tabbas.
Nukuta ta uku ta ƙarshe shine shin Allah subhanahu wa ta'ala a ranar ƙiyama zai kasance ya yi wa wa'annan bayan nasa hisabi ko kuma ba haka ba ne? Ta yadda zai kasance kowa an ba shi haƙƙinsa wanda ya cancance shi sakamakon irin aikin da ya kasance ya yi a gidan wannan duniya ɗin, ta yadda zai kasance waɗanda za su tafi ga sa'ada Allah ya samu a ciki za su tafi, wanda kuma za su kasance saɓanin haka su ma zai kasance sun samu sakamakon su, Allah ya kiyaye mu daga su. Hakan zai faru ko kuma ba zai kasance ya faru ba? Kaga wannan matsala ce ta ƙarshe ta cikin usuluddin wanda ita ce ma'ad.
Tabbas.
Wanda dukkanin hikimar kawo malam ya kawo wannan nukat ɗin ne a taƙaice domin nukutotsi guda biyu.
Haka.
Nukuta ta farko shine domin duk ya kawo misalsalai akan waɗanda za su bayyana wa'annan usuluddin ko kuma asalin usuluddin wa'annan guda biyar ɗin, wanda kowanne daga ciki zaka ga ya kawo misali ɗaya ko biyu daga cikin wannan usuluddin ɗin.
Aha. Tabbas.
Nukuta ta biyu shine cewar yana so ya nuna cewar dukkanin wa'annan suna magana menene akan zatin Allah.
Zatin Allah maɗaukakin sarki.
Zatin Allah kuma wanda ya kasance tun daga wujud da sifat da af'al, wanda yake karɓar sunan mihwar mihwar da sunan maudu maudu ɗin da ya kasance yana karɓar ko kuma dukkanin masail na ilmul kalam suke magana a kansa. Don haka a taƙaice a nan guri ɗin malam yana so ya nuna mana cewar maudu'i na ilmul kalam shine menene zatin Allah subhanahu wa ta'ala.
Zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan musalsalan da ya kawo ma sun taimaka wurin ɗabbaka abin ya zama ya fita fes.
Ahsantum.
Dama kuma yawanci bil amthilati tattadihul maqasid.
Ahsantum. Ahsantum. Zuwa nan guri ɗin Malam Ibrahim kaga ya ɗabbaka mana nukuta ta biyu wadda ita ce maudu na ilmul na ilimi wanda ya ɗabbaka ta akan ilmul kalam, wanda shine abin da ya kasance malam yana magana a kansa. Nukuta ta uku shine menene inda shi da kansa malam ya ce al-muqaddimatu thalitha shine al-gharad.
Na'am.
Menene gharad? Ai da ma'anar menene hadafi min ilmul kalam, menene hadafi na ilmul kalam? Sanin hadafi Malam Ibrahim a kowane al'amari ne mutum ya san cewar ga hadafi ga gharad Ga kamar shine a dalilin da ya sa ake wannan, dan shi wannan yake wannan abin, zai sa shi ya kasance yana yi bisa basira.
Abin da dan shi yake wannan abin. Tabbas.
Sannan kuma zai sa shi ya kasance yana yin bisa hikima. Hikima a nan gurin bisa basira da ma'anar cewar yanzu ya san me yake. Yanzu in aka tambaye shi aka ce me kake yi, a ina kake, me ya hadafin ka, ya sani, bisa ilimi yake yi. Sannan kuma
Kuma zai muhimmantar da shi gwargwadon kimar abin a wurinsa.
Ahsantum. Sannan kuma zai rinka yin sa menene bisa hikima. Hikima a nan guri din zai rinka kasancewa ya yi shi daidai da ko kuma kimar wannan abin.
Tabbas.
Ya kasance yana mahimmantar da shi, ya kasance yana ba shi ahammiya, ya kasance yana mai da hankali da makamantan ire-iren wannan. Me malam ya ce menene algharadu minhu, menene gharad minhu, min madha, min ilmul kalam?
Haka.
Inda yake cewa huwa ma'rifatul haqa'iq ad-diniyya, shine sanin haƙiƙanin addini. Ta yaya za mu san haƙiƙanin addini, Malam Ibrahim? Ta idan muka san usuluddin.
Na'am.
Idan muka san, ta a ina za mu san usuluddin? Shine a cikin ilmul kalam. Don haka hadafi na sanin haƙiƙanin addini shine ka san menene usuluddin.
Haka. Na'am.
A ina za ka san usuluddin? Shine a cikin ilmul kalam. Don haka kaga zuwa nan guri din, idan har muna so mu san haƙiƙanin addini, sakamakon cewar shine abin da ya kasance Allah ya umarce mu da shi, dukkanin tasarrufat ɗinmu da mu'amalolinmu tsakaninmu da Allah da nafs ɗinmu da sauran al'umma da sauran abubuwa ma wanda suka kasance ba mutane ba, suna cikin wannan shari'a ɗin.
Tabbas.
To idan har muna so mu san haka ɗin, mu san shari'a ɗin domin mu san abin da Allah ya ɗora mana, inda ya umarce mu mu yi, inda ya hane mu mu bari, to dole mu san wannan addini ɗin. Ta yaya za mu san wannan addini ɗin? Ta yadda za mu san menene mu san ma'arifa ta haƙiƙanin shi wannan addini ɗin. A ina za mu san ma'arifa ta haƙiƙanin wannan addini ɗin? A cikin ilmul usul, afwan, a cikin usuluddin, a cikin usuluddin.
Cikin ilmul kalam.
A ina za mu san usuluddin? Shine a cikin ilmul kalam.
Shi a cikin ilmul kalam.
Yake cewa wal usul al-i'tiqadiyya, da kuma sanin shine ta ina za mu san wannan usul haqa'iq diniya din? Ta hanyar menene? Usulul i'tiqadiyya, sune usuluddin bi surati hal haqiqiyya. Kuma mu santa ita menene usulul i'tiqadiyya din bi suratiha madha al haqiqiyya, ta yadda zai kasance mun santa haƙiƙanin sani. Me malam yake nufi da haƙiƙanin sani a nan guri din? Na farko dai mu santa cewar ita wannan ita ce usuluddin da ma'anarta, ma'ana wadda ta kasance tabbatacciya a cikin shari'a, wadda ta kasance ta zo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Nukuta ta farko. Nukuta ta biyu, bayan mun santa haƙiƙanin saninta, hakan zai sa dukkanin waɗansu kurafat da suke cikinta, sawa'un an gayyara wani abu ne ko an ɗauke wani abu ne ko an canza wani abu ne ko ba a kawo shi daidai ba, ko yana da an yi masa wani iskali ko kuma an yi wani irad a kansa ko akwai wani tambaya a kansa, sanin sa haƙiƙanin saninsa bi ma'ana maza daga inda ya kamata mu sani, daga gurin waɗanda ya kamata mu karɓa, shine duk yana da ma'anar haƙiƙanin sani.
An canja.
To zai kasance mun san shi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da mu sani. Idan muka san haƙiƙanin usuluddin, to zai kasance mun san menene alhaqa'iq diniyya. Za mu san menene asalin haƙiƙanin menene addini, da ma'anar maza asalin haƙiƙanin shari'a.
Na'am.
Idan muka san haƙiƙanin shari'a, Malam Ibrahim, to za mu san abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana, ta yadda zai kasance yanzu mun san Allah, mun san me ya ɗora mana, ta yadda zai kasance yanzu muna matsala abin da ya kasance ya ɗora mana, inda aka umarce mu aikata, inda aka hane mu mu hannu.
Masha Allah. Mu bari.
Sai yake cewa fal ilmul kalami, to don haka shi ilimi na kalam, ilmul aqida kenan, idan yuwaddihu lana tilkal aqaid al haqq, tilkal aqaid al haqq. Don haka zai kasance yana bayyana mana, yana waddaha mana, yana yi mana sharhi na menene haƙiƙanin aƙida wadda ta kasance ita ce ta gaskiya.
Gaskiya.
Wanda zuwa nan guri ɗin kaga Malam Ibrahim, malam na farko ya tabbaka nukuta ta uku, shine algharadu na kowane ilimi, bi ma'ana alhadafu na kowane ilimi, wanda a ilimin kalam wanda ya kasance yana mana shine bahasin malam, shine maudu'in da malam yake tattauna akai. Mun gano cewar ashe ilmul kalam wanda yake da ma'anar aƙida yana sanar da mu haƙiƙanin addini ne, wanda kuma ba za mu san haƙiƙanin addini ba sai ta hanyar ilmul kalam, sakamakon a ciki ne ake sanar da menene usuluddin, wanda wannan usuluddin din ne ta hanyarsa ake sanin menene haƙiƙanin addini.
Haka.
Wanda kuma yana da malam yana so ba mu san shi, mu san haƙiƙa usuluddin hakanan da sura satahiyya ba, a'a, mu san ta menene bi surati hal haqiqiyya.
Ba wai kawai a san su a haddace su da
da suna a hasantun, ba wai kawai a san su da suna ko kuma a'a a san su ma da tafsir din, amma ba mamaki ba a san su daga inda ya kamata a sani ba, ko ballantana ya kasance dukkanin wa'ansu haƙaƙi da suke cikin su ya kasance sun bayyana ba. Da ba mamaki a wa'ansu madaris din ko a wa'ansu tunani din ko a gurin wa'ansu malamai din suna da wa'ansu usuluddin wanda suka saba da asalin usuluddin wanda ya kasance ya gangaro daga Ahlul Bait, daga manzon Allah, daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Alaihi salatu wassalam.
Don haka haƙiƙa duk tana bayanin cewar a san su kamar yadda ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da su a cikin shari'a ta hanyar fiyayyen halitta har suka gangaro zuwa gare mu ta hanyar a'immatul athhar.
Sallallahu alaihi wa Alaihi salatu wassalam.
Zuwa nan guri din Malam Ibrahim ya bayyana mana nukta ta uku. Sai yake cewa nukta ta huɗu ita ce menene? Al-muqaddimatu rabi'a, al-manfa'atu min ilmi kalam, manfa'a na ilmi na kalam. Daga lokacin da ya kasance mun san ilmul kalam, mun san mawdu na ilmul kalam, mun san al-gharad na ilmul kalam, menene manfa'a ta ilmul kalam wanda za ta kasance menene shi yanzu shi wanda ya kasance ƙare ko kuma wanda ya kasance bahis ko wanda ya kasance yana muraji'a da makamantan haka, ko wanda ake karantarwa ko mai karantarwa, zai kasance wata manafi suna komowa zuwa gare shi, wata wayansu alfanu suna komowa zuwa gare shi.
amfanu,
Inda malam yake tambaya da cewa ma za nan tafi'u min ilmil kalam, da me za mu amfana a cikin ilmi na ilmul kalam, ilmul aqida kenan. Ma hiya fa'idatu, mecece fa'ida ta ilmul kalam? Yake cewa wal jawabu, kamar yayi amsa da yayi, na'am, yayi tambaya da amsa ne. Inda yake cewa wal jawabu, shi amsa a nan guri din, anna talib alladhi yadrus ilmul kalam, cewa ɗalibin da ya kasance yana koyan ilmi na aqida, ilmul kalam kenan, sai yakunu indahu quwwatun wa basiratun fi dini.
Na'am.
Zai kasance yana da wata kuwa, yana da wani ƙarfi da basira a cikin menene, a cikin addininsa. Kuwa da basira a nan guri din tana da ma'anar kuwa cewar yanzu yana da wani ƙarfin imani da zai kasance yanzu ba abu ne bisa wani abu ko san rai ko wani ra'ayi ko wani jan hankali ko wata kwaɗaitarwa ko daɗin baki ko na makamancin haka, ya kasance ya yi wasa ko ya yi sako-sako da wannan aƙida ɗin tasu ba, wa bil khusus shari'a ko kuma wannan addini ɗin nasu ba, ballantana ma ya kasance ya bashi.
Na'am. ko daɗin baki, Tabbas.
Kaga ya wannan ita ce kuwa imaniya ke.
Haka. Ba wani abu da zai girgiza shi.
Ba wani abu da zai girgiza shi.
Ko ya gigita shi.
Allahumma ko da misali muƙaddar ko azaba ko wani abu makamancin haka, Allahumma ko da muƙaddar cewar ko da a wani guri din ya ɓoye ko ya yaƙi ko wani abu makamancin haka, wannan ba yana yin nuni da cewar har a zuciyarsa yana da rauni ba ne. Na'am, akwai wani lokaci da ya kasance shari'a ta ba wa mutum dama wanda ya kasance daidai da yanayinsa da yanayin da ya samu kansa, zai iya ɓoye aƙida ɗin shi, zai iya ɓoye menene tasarrufat ɗinsa ya ƙi, zai iya ɓoye misali mu'amalolinsa da makamancin haka.
Tabbas.
Daidai da yadda ya kasance shari'a ta ba shi dama. Shi sa hikimar kawo a babi na fiqh kenan, hikimar kawo taqiyya kenan, ko kuma abin da ya shafi tauriya, ko kuma abin da ya shafi kamar waɗansu masalih waɗanda ya kasance sun hukunta daidai da waɗannan masalih ɗin, ya kasance mutum zai iya yin menene, zai iya ɓoye wani abu da ya kasance ya kamata ya bayyana shi, ko ya kasance yana bayyanawa, ko kuma ya ƙi yin wani aiki wanda ya kasance da yana yi, ko ya ƙi furta wani abu wanda ya kasance da yana furtawa.
Wanda hakan kuma bai da alaka da a ce ko bai da ƙarfin imani ko na makamancin
A santum shi dama ƙarfin imani wannan duk da in yayi haka din ba yana nufin cewar yanzu a zuciyarsa ko kuma a imaninsa ko i'tiqadinsa ko itmi'inan ɗinsa yanzu ya samu rauni ne, bal ma a'a ya ƙaru ne, rutuba ɗinsa menene ta ƙaru ne, dan ya ajiye wannan abu menene a mahallinsa. Bal ɗaya daga cikin a'imma yana cewa wanda ba shi da wannan to laisa minna.
Na'am.
Wanda ba shi da taqiyya to zai kasance menene baya cikin mu.
To malam, bari mu je hutu, bayan dawa sai zama an ɗora insha Allah.
Khairan insha Allah. Afwan.
Masu kallon masu girma, za mu ɗan je hutu wanda bayan dawa insha Allah zai zama malam ya ɗora. Da fatan za a dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa.
Da fatan za a ci gaba da bibiyan mu har ƙarshen shirin. Akan kun labarkan ku da dawowa.
Sannu Malam Ibrahim.
Da yake kuna magana a dangane da alfanu da mutum zai samu a lokacin da ya karatun ilimin aƙida, sai muka ɗan je hutu, to gashi yanzu mun dawo.
Malam Ibrahim, muna cikin nukta ta huɗu a cikin nukat ɗin da malam ya ambata mana, wanda ya kasance duka mai bahasi ko kuma mai wallafa littafi ko wani abu makamancin haka yake kaddamar da yake gabatar da wani sharan fage, wanda ya kasance a cikin wannan sharan fage ɗin wa'annan nukat ɗin guda biyar suke kasancewa a ciki, ta yadda zai kasance sun sauƙaƙa wa mai karatu ko wanda ake karantarwa gurin fahimtar abin da ake so ya karanta ko ya fahimta a cikin shi wannan littafi ɗin ko wannan rubutu ɗin ko wani abu makamancin haka. Wanda na farko kamar yadda ya ambata shine ta'arifi na wannan ilimi ɗin da maudu'i ɗin wannan ilimi ɗin da kuma gharat ko hadafi na wannan ilimi ɗin da kuma abin da ya shafi manfa'a ko abin da alfanu wanda za ta koma ga wanda yake karatu ɗin na wannan ilimi ɗin.
Na'am. Haka.
Wanda yake cewa menene manfa'a ta ilmul kalam shine ma ya ambata mana da cewa duk ɗalibin da ya kasance yana koyan ilimi na kalam zai kasance yana da wata ƙudura, ƙuwa, wanda ƙuwa ɗin nan muka ambace ta zai kasance yana da ƙuwa imaniya.
Haka.
Wal basira, da basira kuma zai kasance yana karantar wannan ilimi na ilmul kalam ɗin bisa basira, ai bisa ilimi, bisa mai da hankali, bisa ya san me yake karantawa, ya san me ake so, ina ake so ya je, ya san wani abu ake so ya haƙƙaƙar, ya san manfa'ar da za ta kasance ta dawo zuwa gare shi.
Tabbas.
Kaga kenan duka bisa basira kenan, ba bisa kawai ba mamaki ko ya gani ana yi ba ko da ka, ko kuma a'a saboda an tilasta shi ko wani abu, ko kuma ya ga mutane suna yi shi ma kawai sai shiga yana yi ba.
Ba da ka yake yi ba.
Inda yake cewa ya za a yi wannan kuwa ɗin da basira ɗin a cikin addinin shi ɗalibi ɗin kenan ya kasance ta haƙaƙo. Yake cewa bi haithu tathbutu indahu aqaiduhu, ta yanda zai kasance aqida ɗinta za ta kasance tabbatacciya, ta yanda ba wani abu wanda zai kasance menene ya raurawar da ita ko ya sa ta ta yi rawa.
Na'am. A ƙa'idin shi mai karatun kenan.
Shi na'am, shi ɗalibi ɗin kenan.
Na'am.
Da wani da ta wace hanya za ta kasance menene ita wannan aƙida ɗin tasa ta kasance tabbatacciya? Bi dalilin qat'i, da dalili wanda ya kasance na yankan shakku.
Masha Allah.
Ta yanda ya kasance, me yasa malam ya ambaci haka? Ta yanda ya kasance a cikin ya ambata mana a cikin ilmul kalam, ilmul kalam yana bahasi ne akan masail na i'tiqadiyya wanda suka kasance misali suka kasance ana tabbatar da su da menene, da adilla yaqiniyya. To idan har ya kasance ana tabbatar da su da adilla yaqiniyya ne, to sai ya ce menene, bi haythu tathbutu indahu aqaiduhu bi dalilin qat'i.
Tabbas.
Don haka sai ya kasance aqida ɗinsa za su kasance tabbatacciya ce da dalili menene, da yankan shakku.
Yankan shakku.
Sakamakon menene, dukkanin masail ɗin da zai kasance ya karanta a cikin wannan ilmul kalam ɗin za su kasance menene, da dalili aka tabbatar da su na yankan shakku.
Haka nan ba wani abu da zai zo ya girgiza shi daga baya, tunda dalilan da suka tabbatar mai daga wannan matsalolin na aƙidan shi dalilai ne na yankan shakku.
Ahsantu, to an tabbatar. Ahsantu,
Kaga ba wani abu da zai zo daga baya ya je zai girgiza
shi sa wannan shine fassarar da yake cewa menene, satakunu indahu quwwatun. A nan guri din kaga ma'anar quwwa ta ahsantu ta fito kenan.
kamar fassaran wannan. Masha Allah.
Yake cewa wa bidhalika yastati'u ithbataha lil ghairi. Dan haka da haka ma bayan ta tabbata indahu bi dalilin qat'i, yake cewa wa bidhalika, da haka din bayan ta tabbata indahu, yastati'u ithbataha, zai iya tabbatar da ita lil ghairi, ga waninsa.
Na'am.
Zai iya wanda bai fahimta ba, ko wanda yake so ya sani, ko wanda ya kasance ya kauce, ko wanda yake bin wata aqida wadda ba wannan ba, zai iya tabbatar masa da wannan aqida din ta hanyar wannan dalili din ko adilla din qat'iyya wanda ya kasance shi ya kai gare ta, shi ma zai iya fa'idantar da wani ya kasance ya amfanar da shi ya kai ga wannan dalili din na yankan shakku ta hanyar wannan aqida din.
Masha Allah.
Yake cewa fatakunu indahu qudratun marratan ala iqna'il mukhalifi, ta yadda zai kasance a wani lokaci yana da iko da ƙudurar da zai iya iqna ɗin wani ko kuma wanda ya kasance ya khalafa wannan aƙida ɗin ta menene, ta hanyar Tabbatar masa da ita da waɗansu dalilai waɗanda shi mukhalif ɗin ko kuma wanda ya saba masa aƙida ba zai iya warware waɗannan dalilai ɗin ba.
Zai iya gamsar da shi da dalilai.
Na'am, zai iya gamsar da shi da dalilan da ba zai iya shi wancan taraful muqabil ɗin ba zai iya mai warware waɗannan, ba zai iya inkarin su ba.
Ba zai iya inkarinsu ba. Masha Allah.
Wa marratan qudratun wa quwwatun ala ilzamihi bi dalilil yaqini ilmi.
Na'am.
A waɗansu kuma wani lokaci ɗin kuma zai iya ilzamin shi. Ilzam a nan guri ɗin a marra ta farko zai iya iqna ɗin shi da ma'anar misali ya gamsar da shi.
Gamsar da shi.
Ba maki ya yi masa tambaya ne ya gamsar da shi, ba maki ya kawo masa iskali ne ya warware ya gamsar da shi da wani abu makamancin haka.
Haka.
Kaga yayi iqna ɗinsa ta yadda ya kasance ba zai iya warware wannan iqna ɗin ba.
Haka.
A wata marhala ɗin kuma sakamakon ya san ilmul kalam bisa dalili na qat'i, dalili na yaƙini, zai iya ilzam ɗin shi da dalili wanda ya kasance yaƙini kuma ilmi.
Yaƙini.
Ilzam a nan guri ɗin da ma'anar cewar kamar zai iya ba shi amsa. Kaka Malam Ibrahim, ai muna da jawabi wanda ta kasance mutum ya ba wa mutum jawabi da abin da ya kasance yana da i'tiƙadi da shi.
Na'am.
Yanzu ya kasance shi yana i'tiƙadi da wani abu wanda ya kasance ya saba da aƙidarsa, sai ya kasance bisa wannan abin da yake da i'tiƙadi din, sakamakon cewar akwai shi a cikin aƙidarsa ko baya aikata ko kuma baya iltizami da shi da sauransu, sai ya iltizam din shi da abin da ya kasance akwai shi a cikin menene, a cikin fiƙihunsa ko a cikin aƙidarsa da makamantan irin wannan, sakamakon wannan abin tabbatacce ne, ingantacce ne a bisa aƙidar wanda ya kasance yake so ya ilzam ɗinsa.
Domin ya zama Zai zama kenan ya lizimta masa dole ya yadda.
Dole ya yadda.
Kenan zai yi amfani da dalili wanda yake yardajje ne a wurin shi abokin tattaunawa.
A santu kamar min babil misal, yanzu kaga akwai masail wanda suka kasance masail ne wa'inda suka kasance suna da kima da daraja kuma suna da tasiri ta hanyar rawar da suke takawa, sawa'un a babi ne na fiqh ko na aqida ko na tarikh ko na ilmul kalam ko na hadith da makamantan ire-iren wannan. Wayannan masail din ko kuma wa'yansu hadithosi da suka faru ko kuma wasu waƙoƙi da suka faru, za ka ga cewar an samu mabambantan ra'ayi tsakanin madaris da madrasa ta Ahlul Bait.
Haka.
A cikin littattafansu da abin da suke da itikadi da shi, za ka ga cewar sun yadda da cewar wannan al'amari din ya faru, amma mulazimar faruwar wannan abin sai su ƙi yadda da shi.
Aha.
Sun yadda misali maƙaddar cewar mun maka ɗauki matsala ta Ghadir Khum, kaga wata haditha ce ta kasance ta faru musallama ce a dukkanin madaris, ba mai inkarinta.
Ba mai inkari.
Sannan ta yaya rashin inkarinta ya tabbata? Ta yadda ya kasance dukkanin madaris ba wanda ya kasance daga cikin malamai da yake kaddasawa da littattafai wanda yake kaddasawa ba su zo da ita ba. Na ahsantum, na'am, ibarori za su iya bambanta, siyaq zai iya bambanta da makamantan ire-iren wannan, amma asalin asasin mas'ala din ta ko kuma haditha din ko waƙi'a din ta kasance menene, fararriya ce wadda ya kasance badihiya ce, an sallama mata.
Wanda har ya kai haddin tawatur. Tabbas.
To kaga yanzu wannan duka an yadda da ita, amma mulazamar haka din, mulazamar faruwarta,
Abin da yake lizamtan faruwan.
sai ya kasance menene, sai su yadda da shi. To idan ya kasance mutum yana da ƙarfin aƙida ta yadda ya kasance yanzu ya koyi aƙida ilmul kalam da adilla ɗinta wadda ta kasance yaƙiniyya qat'iyya. To a nan guri ɗin, a irin wannan guri ɗin ba babi ne na iqna ba, na cewar yanzu ka koyar da mutum ko ka warware mata wata matsala ko na ya yadda.
Ko ka gazgata.
A'a, za ka yi ilzam ɗinsa ne da abin da ya kasance yanzu ya yadda da shi. To sai ka ce mulazamar fa abin da ka yadda da shi ko kake da itiqadi da shi ko ya zo a littafin ka ko malamin ka ya faɗa shine abu kaza. Don haka dole ya kasance ko dai ya karɓi wannan abu kaza ɗin ya kasance ya iltizami da shi sakamakon menene, asalin abin da yake lazimta wannan abin ya yadda da shi, asalin abin ya zo a littafinsa, asalin abin ya karɓe shi, ko dai ya yadda da shi ko kuma ya kasance kawai ya karɓi wannan asali ɗin ne amma bai karɓi mai mulazamar wannan asali ɗin ba, sai ya kasance bisa son rai kenan ya kasance yake al'amura ɗinsa. A nan guri ɗin abin da malam yake nufi da menene, wa inda yake cewa wa marratan qudratun wa quwwatun ala ilzamihi bidalil yaqini al-ilmi, bisa misalin da ya kasance mun kawo akan abin da ya shafi al-ghadir kum, bihaythu yuskituhu wa la takunu indahu al-qudratu ala rad.
Mun ambata. Na'am.
Ta yadda zai kasance yanzu ya rufe masa baki, ta yadda zai kasance shi taraful muqabil din ba shi da wata kuwa, ba shi da wata kudura akan ya kasance ya masa rad, imma ko ya iltizami da abin da ya kasance ya kai gare shi na yadda ya kasance ya masa iltizami da abin da ya kasance ya karɓe shi, ko kuma ya kasance kawai ya yi shiru amma ba zai iya menene bai karɓa ba, ballantana ya kasance ya aikata. Kuma wanda Malam Ibrahim za mu ga cewar fakam da yawa a cikin sauran madaris wabil khusus na yan uwa Ahlus sunna, zaka ga cewar akwai irin waɗannan mas'aloli din, wanda zaka ga cewar akwai abubuwa da yawa, wabil khusus idan muka ɗauki mas'aloli wanda suka shafi a'imma, a nan ne aka fi samun irin wannan mabambantan ra'ayi din. Wabil khusus abin da ya shafi Imam Ali, zaka ga cewar suna dukkanin abubuwan da suke ko kuma nusus ko aqwal na magabata ko kuma abin da ya tabbata a shari'a, abin da yake a cikin Alkur'ani waɗanda suke magana akan Imam Ali, wanda ba kawai akan zatin Imam Ali suke magana ba, a'a, bayan suna magana akan zatiya ta Imam Ali, suna kuma bayyana wata matsayi da martaba wanda ya kasance Imam Ali yana da ita, wanda ba wanda yake da ita sai shi, da ma'anar cewar wanda kawai wannan martabar da matsayi din abin da take nuni da shi a dunkule shine cewar bayan fiyayyen halitta
sallallahu alaihi wa alihi
ga wanda zai kasance ya kasance a gurbi da muhalli na fiyayyen halitta. Wanda malamai sun yi bahasin cewar gurbi da maurid na fiyayyen halitta ba wanda ya kasance yake da haƙƙin ya kasance ya zauna a wannan guri din ko kuma ya tsayi da wannan wazifa din irin ta fiyayyen halitta sai Imam Ali, da nassi na Alkur'ani. Kuma duk sun yadda duk wayannan nusus din akwai su, amma sai ya kasance ba sa iltizami da wannan mulazamar wannan samuwar nassi din ko kuma wannan nusus din wanda ya kasance suna da shi a cikin littattafansu. Sai ya kasance kawai sai dai a karanta nassi din a bar shi a ce Imam Ali yana da wani daraja da wani daraja din, amma ba za a iya
me zai biyo bayan wannan darajojin
a santum a yi riko da su a aikata da su ba, ba za a yi ba, balma sai dai a ɗauki wa'annan matsayoyi din sai a ba wa'an, sai ya kasance kuma an ci gaba da aiki. Kuma wa'annan nusus din ba su zo fa akan wa'ancan mutanen wa'anda ya kasance an ba ba, ko da sun zo ma zaka ga cewar ba su zo, sun zo bayan na Imam Ali ne. Matsala ta farko. Kuma ko da bayan sun zo bayan na Imam Ali, zaka ga cewar ba su zo ta hanyar shari'a ba, ba maki sai dai ta hanyar ko a yi shawara ko wani magabaci ya faɗa ko wani tafsirin wani ko wani abu makamancin haka, amma ya tabbatu daga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar Alkur'ani ko kuma ta hanyar ruwaya daga fiyayyen halitta, za ka ga cewar mafi yawanci babu, ko akwai ma to na Imam Ali na farko za ka ga sun fi ƙarfi, sun fi yawa, kuma su ne suka gabata.
Kafin na sun yi itirafi akan haka.
A santum su na Imam Ali su suka fara gabata kafin na wani. Don haka ko da wani yana da shi, zai kasance za a karɓo wanda ya kasance nasa ya fi ƙarfi.
Tabbas.
Ta mai ta sanadi, ta matani, ta dukkanin ƙarfi wanda yake inganta
ita kanta falalar da ake ma magana akai.
A santum na biyu kuma za ka ga na Imam Ali ya fi yawa. Nusus da yawa da yawa suna nan da yawa wanda ya kasance in baka gani ba a can zaka gani a can. Sannan kuma akwai wanda ya kasance an yi menene tarayya akan su, da ma'anar sun kai haddin tawatur, ba wanda bai yarda da su ba. Ƙari akan kuma zaka ga cewar na Imam Ali su suka fara gabata a gurare daban-daban. Don haka wa'anda ma in aka alatakar cewar suna da su, zaka ga cewar menene sun zo daga baya ne. Da haka bisa ko da bisa wa'annan ma'ayar ɗin guda uku, ya kamata tunda akwai su, mulazama ɗin su menene shine a gabatar da Imam Ali Ire-iren waɗannan misali ɗin malam yake ƙoƙarin nunawa, inda yake cewa menene zai yi iltizamin sa da abin da ya kasance da dalili wanda ya kasance yaƙini, kuma sannan ya kasance a ilmance.
alaihi salam.
Malam Ibrahim, izuwa nan malam ya kammala mana nukuta ta huɗu, wanda ita ce manfa'a ɗin da ya kasance mai karatu zai kasance ya maida ya same ta idan ya kasance ya karanci ilimi na ilmul kalam. Zai kasance ya samu wannan kudura din da kuwa din ta yadda zai kasance akan abin na farko a cikin addininsa, bai ma'ana imaninsa, na biyu kuma abin da ya shafi zai iya iqna din waninsa, sannan na uku zai iya kasancewa ya kasance ya iya ilzam din waninsa. Nukuta ta huɗu, afwan, ta biyar, wanda ya kasance ba ta cikin wa'annan nukat din guda biyar da malam ya ambata mana, amma ya kawo ta a nan guri din ne kafin mu je ga nukuta ta biyar, shine martaba ta ilmul kalam, daraja ta ilmul kalam, wanda yake cewa abin da yasa yake ce me yasa malam zai kawo mana daraja ta ilmul kalam, saboda mu san girma da martaba da matsayi Da daraja ta ilmul kalam. Sanin haka din me zai kai mu gare shi shine malam zai ambata mana.
Na'am.
Yake cewa abin tambaya shine cewar shi ilmul kalam shi yafi kowa ashraful ulum ne ko shi, ko kuma akwai ilimin da ya fi shi daraja? Shi ne malam ya ba da amsa da cewar sanin martaba ta ilmul kalam zai sa ɗalibi ya kasance ya ba shi haƙƙinsa. Zai kasance yanzu ya san cewar yanzu wani ilimi ne wanda ya kasance dukkanin sauran ulum suna zuwa a ƙarƙashin sa ne.
Tabbas.
Dukkanin sauran ulum su an yi kamar iktibas ɗinsu, an cirace su ne daga ilmul kalam. Don haka idan ya kasance ya san martaba ta ilmul kalam, me zai yi? Zai kasance ya ba wannan ilmul kalam ɗin menene daraja da martaba, ta yadda zai kasance bayan ya san shi yake yin nuni da cewar zai san wa'insu ulum masu yawa, ko da ku da ilmul ijmali ne daga ilmul kalam. Sakamakon yanzu ya san ilimin da ya fi kowane ilimi sharaf a cikin ulum. Lokuta ta farko yake cewa wanda martaba shi ilmul kalam ya fi kowane ilimi martaba. Ta yaya za mu gane haka cewar ya fi kowane ilimi martaba? Ta yadda idan muka koma cikin maudu'in ilmul kalam, ta za mu san daraja ko martaba kowane ilimi ne idan muka koma cikin maudu' ɗinsa. Maudu' ɗinsa, Malam Ibrahim, ashe yake bayyana mana abin da ya kasance shi ilimi ɗin yake magana a kansa ta hanyar matsalolinsa, ko ba haka ba, kamar yadda ya ambata mana.
Tabbas haka ya ambata a baya.
Don haka idan ya kasance muna so mu san martaba ta ilmul kalam ko kuma ta kowane ilimi, sai mu koma menene maudu' ɗinsa, wanda za mu ga cewar a ciki ne wannan ilimi ɗin yana magana akan wannan maudu'i ɗin ta hanyar masail ɗinsa. To tunda yanzu ilmul kalam ya malam ya ambace shi da cewar ya fi kowane ilimi martaba, ya fi kowane ilimi daraja da sharafi, to yanzu mu koma ya za a yi mu tabbatar da haka ɗin? Shine ce mu koma maudu' ɗinsa. Ta haka za mu tabbatar da cewar ya fi kowane ilimi daraja da martaba. Sai ya ce me muka ambaci cewar ilmi shine maudu' ɗin ilmi kalam? Shine zatin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda zatin Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi girma a dukkanin abin da ya kasance, a dukkanin wani abu wanda ya kasance ba wannan zati din ba.
Maɗaukakin sarki.
To don haka duk ilimin da ya kasance yana magana akan zatin Allah subhanahu wa ta'ala zai kasance menene?
Tabbas.
Shine ashraful ulum, shine fi kowanne.
Shi ne fi kowanne.
Sakamakon menene? Yana magana akan wani abu wanda ya kasance babu wani abu da ya kai shi, balantana har darajar ta zo ɗaya da wannan zati din, wa iyazu billah, balantana har a ce kuma wannan abu zai fi wannan zati din girma ko ya fi sharafi.
Ya fi shi.
Ta yadda yake cewa don haka zuwa nan guri din natija shine ilmul kalam shine ya fi kowane ilimi daraja da sharafi a cikin sauran ulum. Ta yaya za mu tabbatar da haka, kuma a ina hakan ya tabbata? A cikin maudu na ilmul kalam. Ta yaya? Ta yadda ya kasance maudu na ilmul kalam yana magana akan menene? Zatin Allah subhanahu wa ta'ala ne, ta yadda ya kasance masail ko kuma mas'aloli na ilmul kalam suna dukkansu suna magana ne akan abin da ya shafi zatin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda zatin Allah subhanahu wa ta'ala shine abin da ya shafi menene? Wujud ɗinsa da af'al ɗinsa da sifat ɗinsa.
Kenan yanzu kiman kowane ilimi tana da alaƙa da abubuwan da ake tattaunawa a cikinsa.
Na'am, kowane ilimi tana da ƙimarsa tana da alaƙa da abin da ake tattauna a cikinsa. Da wata ibara ɗin, ta yaya za mu gane ƙimar wannan ilimi ɗin? Duk ilimin da za mu karanta, ta yaya za mu gane ƙimarsa? Ta hanyar maudu'insa. Sai mu koma maudu'insa mu ga menene, akan me yake tattaunawa. Kaga zuwa nan guri din, Malam Ibrahim, yana daga cikin hikimar ya kasance a cikin muqaddima an tattauna wa'annan nukat ɗin guda biyar da ya kasance malam ya ambata mana.
Ya ambata
Daga lokacin da ka zo nukuta ta farko, kai ta'arifin shi ilimin da kake karantawa, ka zo nukuta ta biyu ka ga maudu'insa, to nan za ka gane kimar wannan.
wannan ilimin. Wannan ilimin.
Na'am, ta yadda za ka gane cewar wannan ilimi din yanzu yana da ahammiyyar da ya kamata ka bashi dukkanin ahammiya gurin ya kasance ka karance shi, ka mai da hankali a kansa, ka yi duk a gurin karanta shi da makamantan haka, domin ka kai ga natijar da ake so ga kai gare ta ta sanin asalin shi wannan maudu'i din da ya kasance dukkanin masail din wannan ilmi din suna magana a kansa. Don haka bisa misali da malam ya ba mu ko abin da yake tattaunawa, idan har muna so mu san zatin Allah subhanahu wa ta'ala, to dole mu muhimmantar da maudu'i na ilmul kalam.
Ta yadda zai kasance duk sakamakon maudu'i na ilmul kalam, dukkanin masail ɗinsa suna magana ne akan zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Sanin zatin Allah subhanahu wa ta'ala da aqsam ɗinsa guda uku, da ma'anar wujud ɗinsa, da af'al ɗinsa, da sifat ɗinsa, zai sa mu san shi haƙiƙanin sani, mu san me ya ɗora mana na wazifa, mu san kuma me ake so mu, ta yaya za mu aikata wannan, sannan me hadafin na yin wannan aiki ɗin, wani manafi ne za su koma gare mu a duniyar mu da lahirar mu, wadda ita ce sa'adar mu duniyar mu da lahirar mu. Sai ya kasance mun mai da hankali gurin sanin Allah a cikin wannan ilimi ɗin. Ƙari akan haka, Malam Ibrahim, bayan malam ya ambata mana cewar shine ashraf na ulum shi ilmul kalam, sakamakon mawdu ɗinsa shine zatin Allah subhanahu wa ta'ala. A wani ɓangare ɗin kuma hakan za ta ƙara tabbatuwa na cewar ya fi kowane ilimi, sakamakon dukkanin sauran ulum daga shi suke fita. Ta yaya? Ta yadda ya kasance idan ba mu san ilmin tauhid ba, wanda yake mai da mu zuwa mawdu ɗinsa shine zatin Allah subhanahu wa ta'ala, ba za mu san Allah ba. Idan ba mu san Allah ba, to ba za mu san abin da ya ɗora mana ba.
Sam.
Rashin sanin Allah, ba za mu san abin da ya ɗora mana ba. Ta yaya za mu san abin da ya ɗora mana? Wayannan abubuwan da ya ɗora mana a ina suke fitowa? Idan ya kasance mun san shi a cikin ilmul kalam, sai ya kasance za mu fahimci akwai waɗansu masail da ya ɗora mana. Wayannan masail ɗin su kuma suna cikin waɗansu ulum ne, kamar abin da ya shafi ilmul fiqh, ilmul hadith, ilmul diraya da sauransu da sauransu. Kaga ire-iren waɗannan daga ina suke faruwa? Daga lokacin da mutum ya san Allah, ya san kuma cewar akwai wani taklifi da ya kasance ya dora masa.
Subhanahu wa ta'ala. Ya hau kan shi.
Wannan taklifi din shi yake yin maka a cikin ilmul kalam, zai nuna maka cewar waɗannan taklifin da Allah ya dora maka a ina ne zaka san su? Sai ce a cikin ilimi na kaza, a cikin ilmul kaza, a cikin ilmul kaza, ba a yin su da ka.
Saboda ba a yin su da ka.
Kaga kenan duka sauran ulum din ma ana samun su ne menene asalin su? Yana fara daga ilmul kalam ne. Don haka dole ya kasance a bisa wannan fuska din, a bisa wannan bayani din, zai kasance dole ya kasance menene? Shine ashraf na ulum. Nukuta ta biyar bisa tartibin nukat din guda huɗu da ya ambata, guda biyar da ya ambata mana, wanda a bisa wannan jeri din kuma ita ce za ta mai ta shida, shine al-muqaddimatu sadisa, shine shi wannan ilimi din da wace irin adilla ake amfani gurin menene isbatin sa, wanda ya mana ishara a cikin, na'am, ya mana ishara a cikin abin da ya shafi ta'arif na ilmul kalam da kuma abin da ya shafi manfa'a ta ilmul kalam, wanda yake nuna mana cewar bisa ilmi da yaƙini da adilla ta yaƙini ake kaiwa ga shi ilmul kalam, inda yake cewa ilimi ne wanda ya kasance yana buƙatar yaƙini, yana buƙatar ilimi da ƙatau, ta yadda zai kasance mutum ya sami itminani a cikinsa, inda yake yin nuni da cewar baya wadatuwa wani dalili ko wata adilla da ta kasance masa wata shakku ne ko waham ne ko zan ne. Ta yadda yake so ya nuna mana cewa dukkanin adilla ɗin da ake amfani da ita a gurin ithbatin waɗansu masail waɗanda suke komawa akan maudu na ilmul kalam, wanda shine zatin Allah subhanahu wa ta'ala, dole ta kasance wannan adilla ɗin menene? Yaqiniya ce, qat'iyya ce. Ta yadda za ka kasance yanzu akwai jazb, akwai yankan shakku a cikin abin da ya shafi menene ita aqida. Wanda Malam Ibrahim, idan ya kasance adilla ta ilmul kalam wadda take ithbatin masail wanda suke magana akan maudu din ilmul kalam, wanda shine zatin Allah subhanahu wa ta'ala, bata kasance yaqiniya qat'iyya ba, to zai kasance wannan abin da ake da buƙata, wannan kuwa imaniya din wadda za ta kasance ba za ta yi rawa ba, to ba za ta kasance tana da akwai wannan kuwa din ba, da ma'anar za ta yi rawa.
Na'am.
Saboda menene? Adilla ɗin da bata kasance yaqiniya ba, ba mai ƙarfi ba ce.
Ba mai ƙarfi ba ce, akwai shakku.
Don haka dole idan ana so wannan kuwa imaniya din, i'tiqadiyya ɗin ta kasance menene mai ƙarfi, tabbatacciya, ta kasance ta tabbata ba ta yi wata rawa ba, to dole adilla ɗin da za a gurin ithbatin masail ɗin da suke magana akan maudu wanda shine na zatin Allah subhanahu wataala ta kasance menene?
yi amfani da shi
Yaqiniya. Wannan natija ta farko ko mas'ala ta farko. Idan ko ba haka ba, to zai kasance menene? Yaqinin mutum zai kasance menene? Yana rawa. Don haka nukuta ta biyu shine cewar idan wa'yansu adilla din, idan aka yi amfani da wa'yansu adilla wa'yanda ba suka kasance akwai shakku, akwai zan, akwai waham a cikinsu, to zai kasance i'tiqadin Mutane zai kasance shi ma bai kasance ya kasance 100% ba. Zai kasance suna sai kasance sama sama, zai kasance suna da wani shakku shakku dai akan Allah subhanahu wataala, zai kasance suna da wani waham da zan a ciki.
Sama-sama.
Idan kuma har ya kasance haka, to zai kasance Allah bai tabbata a cikin itikadin su ba, a cikin zukatansu ba, tabbatuwa ta hakika.
Zukatansu.
Rashin tabbatuwar Allah na hakika da itikadi da Allah na hakika zai kasance dukkanin sauran abin da zai biyo baya na dukkan awamir da nawahi da sauran ulum da ake intaji daga ilmul kalam, kamar yadda muka isha da nuni a baya, su ma duk zai kasance ba bisa itikadi da yaƙini da itmi'inani mutum yake yi ba. Dukkanin wa'insu waza'if ko kuma wa'insu abubuwa da aka ɗora mutum, kawai sai dai ya kasance kawai yana yi ne ta'abbudan. Saboda menene? Asalin tushen abin da zai hukunta ya kasance yana yin abubuwa bisa yaƙini da sallamawa da gaskatawa da tasdiƙi bai tabbata a gurinsa ba. Shine menene? Shine itiqadi da Allah subhanahu wataala. Sakamakon me? Sakamakon adillar da ta yi ithbatin masail din mawdu'in ilmul kalam, wanda shine zatin Allah subhanahu wataala, ba ta kasance yaqiniya ba. Don haka a irin wannan sakamakon kar a kai ga wannan natija din, wanda shine rashin samun yaƙini, sai aka hukunta dole ya kasance adilla din da za a ithbatin masail wanda suke magana akan mawdu na ilmul kalam ya kasance menene? Wanda shine zatin Allah subhanahu wataala, ya kasance adilla ce yaqiniyya, qat'iyya, ilmiya, wanda ya kasance babu wani shakku a ciki, babu wani zan, babu wani waham a cikinta.
Kenan yanzu duk wasu dalilai da zai zama an yi amfani da su wurin tabbatar da wata matsala ta aƙida dole ne su zama dalilai tabbatattu, kuma tabbatuwa irin na yankan shakku, ba wanda za a zama akwai zaton hasashen wani abu wala.
Yankan shakku. Shi sa ma Ahsantu.
Ya zama an kai ga yaƙini 100%, wanda hakan shi zai taimaka ma mutum ya zama ya tsayu ƙyam kuma ya dake akan abin da yake akai.
Shi yasa ai malam a cikin manfa'a din ya ambata mana cewar mutum zai samu, idan ya kasance yana karanta ilmul kalam ko ana karantar da shi, zai samu kuwa da kuma basira a cikin menene? A cikin addininsa. Amma in ya kasance, saboda me?
Tabbas.
Saboda adillar da aka yi amfani da su gurin ithbatin masail din da suke tabbatar da zatin Allah subhanahu wataala adilla ce yaqiniyya. Amma in ya kasance babu wannan, ba adilla ce yaqiniyya ba, to zai kasance ba shi da wannan kuwa da basira din a cikin addininsa, ta yadda zai kasance yanzu shi akan kansa ba zai samu kuwa ta aqida ba, sannan kuma ballantana ma har ya kai ga yanzu zai iya iqna ɗin wani akan wannan aƙida ɗin tasa, ta yadda zai iya dawo da shi zuwa ga aƙidarsa, ko kuma ya ilzamin wani a cikin aƙidarsa ta yadda zai iya lazamta masa wata mas'ala a cikin abin da yake da itiqadi da ita, amma baya amfani da lawazim ɗin wannan mas'ala ɗin, kamar yadda bayani ya gabata a cikin abin da ya shafi manfa'a da take komowa a cikin ilmul kalam. Don haka ma za mu ga a cikin masail ɗin da malam zai kawo mana nan gaba cewar baya inganta ko baya halatta a cikin masail na usul na i'tiqadiyya, usuluddin kenan, ya kasance an yi taqlidi a ciki.
Na'am.
Saboda masail ɗin malam da ake yin taqlidi a cikin su su ne abin da ya shafi mas'aloli na fiqhu da makamantan irin wannan, wanda a cikin mas'aloli na fiqhu na farko ba dole ne kowace mas'ala ta kai ga haddi na yaƙini da qat'u ba. Zai iya kasancewa da dalili na waham da shak da abin da ya shafi zan, za a iya isbatin wasu, ba na ce dukkanin mas'aloli ba, amma za a iya isbatin wasu, za kuma iya naf'in wasu. Don haka idan har ya kasance haka, zai iya kasancewa ta yadda zai kasance, ya za me zai tabbatar mana da haka shine ta yadda zai kasance mutum ba sai ya kai ga yaƙini ba, sai a ce kawai idan ya kasance ya yi itinani da wani, ya samu nutsuwa da shi, sannan shi wannan wani din ya cika dukkanin shara'it wanda za a iya komawa gare shi, a iya ruju'i gare shi ba tare da ya sami yaƙini da abin da natijar da wancan bawan Allah ya kai gare ta ba.
Ya samu natsuwa.
In dai ya cika wasu shara'it kuma ya sami yaƙini da sauran mawasifat da ya kasance wancan ya siffanta da su, zai iya karɓar duk abin da ya kasance ya gabatar masa na matsaloli wanda suka kasance na fiqh, sawawan ibada ne ko mu'amala ne. Kaga a nan guri din bai kai ga ilimi na yaƙini ba. Amma a mas'ala ta aqida sai aka ce babu taqlidi. Me ake nufi da rashin taqlidi? Cewar dole sai da dalili, sai mutum ya kai ga yankan shakku a cikin mas'ala ta itiqadiyya, ta yadda zai kasance adilla din da suka tabbatar da haka adilla ce yaqiniya qat'iyya ce.
To insha Allah malam, za mu sake koma hutu, wanda bayan dawowa insha Allah sai zama an ɗora daga gabar da aka tsaya.
Afwan.
Masu kallon masu girma, za mu koma hutu, kuma insha Allah bayan mun dawo za mu ɗaga kiran ku idan kun kira. Hakanan kuma a daidai lokacin ne zai zama mun karanta saƙonan da kuka turo. Da fatan za a ɗan jira. Masu kallon masu girma, barkamu da dawowa hutu, da fatan za a biyo mu har ƙarshen shirin. Kuma kamar yadda muka ishara, wannan lokaci ne na masu bibiyan mu domin kiran waya a gabatar da tambaya ko kuma turo da saƙo. Akram kunla, da fatan an dawo lafiya.
Sannu Malam Ibrahim.
Na'am, da yake muna da saƙo daga wani ɗan uwan da ya ce assalamu alaikum mai gabatarwa Ibrahim Alhaji Musa da mai jawabi Sheikh Abdulrahman Adam, kullum muna tare da ku, muna godiya sosai, Allah ya biya da mafificin alheri, naku a kullum Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu Bomo Zaria, muna godiya sosai, mu muna jin daɗin kasancewarka tare da mu, da fatan za a ci gaba da bibiyan mu insha Allah.
Malam Ibrahim, yanzu zuwa gabar da muka tsaya kafin mu je hutu.
Haka.
Malam ya gama ɗabbaka wa'annan nuƙat guda biyar ɗin akan muƙaddimar da ya gabatar a cikin abin da ya shafi ilmul kalam, daidai da wannan musawar wannan littafi ɗin.
Tabbas. Na'am.
Inda ya gabatar da ta'arif na ilmul kalam da mawdu na ilmul kalam da abin da ya shafi gharat na ilmul kalam da hadafi da manfa'a ta ilmul kalam da kuma istidlal na shi ilmul kalam ko adilla da aka yi amfani da ita gurin isbatin masail na ilmul kalam.
Haka. Da hadda martaban shi kanshi ilimin kalam ɗin ma.
Yawwa, wannan ya ƙara a kai ba wanda ya ƙara da martaba ta ilmul kalam, wanda sanin martaba da ilmul kalam yake yin nuni da cewar mutum ɗalibi zai gabatar da zai mahimmantar da shi ilmul kalam ɗin.
Ya kuma fifita shi akan sauran ilimin.
Na'am, sakamakon cewar maudu ɗin sai ya sha bamban da sauran maudu ɗin sauran ilmammuka, wanda shine zatin Allah subhanahu wataala, wanda zatin Allah subhanahu wataala ba ya fi komai, ba abin da ya kai shi, ballantana ya fi zatin Allah subhanahu wataala, wa iyaz billah.
Haka. Ta'ala.
Wanda izuwa nan guri ɗin malam ya gama bahsi a cikin abin da ya shafi muqaddima. Yanzu zai shiga asalin bahasansa na shi ilmul kalam ko aqida ta musulunci, inda na farko yake cewa aqidatuna fi nazari wal ma'rifati.
Masha Allah. Na'am.
Aqidar mu a nazari da kuma ma'arifa, wanda shi kansa maudu ɗin shi, afwan, sunan maudu'in da ya bayar na aqidar mu a nazari da ma'arifa. Nazari a taƙaice aqida, me ake nufi da aqida shine malam zai ambata mana. Me nazari kuma sannan menene abin da ya shafi ma'arifa.
Kenan unwanin ma da ya saka shi ma sai ya yi mai filla-filla, ya yi bayani an fahimce shi tukuna a shiga.
Yawwa, yawwa, yawwa. Malam Ibrahim, hakan yana da akwai hikima a ciki. Hikimar da take ciki shine malamai a Hausa suna haka ta yadda ya kasance idan suka zo cikin littafi, wasu tun daga sunan littafi ɗin sunan da aka ba wannan littafi ɗin za su yi bayaninsa, wanda daga bayanin sunan littafi ɗin mutum zai fahimci hikima wadda za ta bayyana masa alaƙar sunan da kuma abin da yake cikin littafi ɗin.
Na'am.
Ta yadda kana ganin littafi ɗin ko kana jin sunan littafi ɗin, to za ka hakaito dukkanin abin da yake cikin littafi ɗin, sakamakon yadda ya kasance akwai alaƙa tsakanin littafi ɗin da sunan littafi ɗin.
Wannan littafi ɗin.
Sannan ba haka kawai ko saboda jin daɗi suka sa sunan littafi ɗin ba.
Ba haka kawai aka sa sunan ba.
Na biyu, abin da suka fi ba muhimmanci wanda shi kuma suna ɗabbaƙa shi sosai malamai a cikin aji a Hausa shine unwani. Shi unwani suna zuwa za su, in suka karanta unwani ɗin na farko za su ba da za su yi filla-filla da shi. Kowace ma'ana za su kasance ko kuma kowane yanki na wannan maudu'i ɗin zai kasance sun ba shi ma'ana, sun fassara shi, sun ba shi ma'anarsa, sun masa sharhi, sun yi tahlilinsa. Na farko kenan. Na biyu, sannan su alakanta shi da ɗaya ɗan uwansa. Kamar yanzu da ya ce aqidatuna da nazar da ma'arifa, kowace za su ba da ma'anarta, sannan kuma zai kasance sun bayyana alaƙar kowace da 'yar uwarta a cikin sunan unwani ɗin. Sannan kuma su haɗa su ga baki ɗayansu sai su fitar musu da ma'anarsu.
Na'am.
Wanda malam wannan ya tabbata a cikin ilmul usul ta yadda zai kasance lafazi idan ya kasance shi kaɗai.
To malam, muna da kiran waya. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To sannun ku malam.
Karam kalla, amun lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Ya. Kuna magana da Magaji Usaini daga ƙaramar hukumar Soba.
Na Malam Magaji, barkanku da wannan lokaci.
To alhamdulillah, muna kawo godiya ga su malam.
To malam suna amsawa.
Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara girma. Muna jin daɗin wannan tasha na Alwilaya Hausa.
To masha Allah.
Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Ilahi ya rabbal alamin.
To, akai mana gaisuwa Abuja.
To insha Allah.
To kwayan lafiya, Allah ya taimaka.
To muna godiya sosai. Da fatan za a ci gaba da bibiyan shirin.
Alhamdulillah. To insha Allah, ta sai da safe.
Insha Allah. Malam Magaji Soba, muna godiya sosai. Hakanan kuma muna da saƙo inda ake cewa salam malam, ya aiki, a gaishe mana da malam. Muna jin daɗin shirye-shirye, Allah ya saka muku da alkhairi. Daga Narjis Zakariya Muhammad daga Kano. To Malama Narjis, muna godiya sosai, kuma malam ya ji saƙonki. Da fatan za a ci gaba da bibiyan shirin namu domin mu amfana gabaki ɗaya. Na malam.
Malam Ibrahim, ta yadda ya kasance maudu ɗin za su ɗauke shi, sai kasance sun rarraba shi ta yadda zai kasance kowace makta, kowane yanki na maudu ɗin zai kasance sun bayyana ma'anarsa, sun yi tahlilinsa ta yadda zai kasance ma'anarsa ta fito. Sannan kuma zai kasance sun bayyana alaƙa kowane makta, kowane yanki na sunan maudu ɗin da ɗan uwansa. Sannan kuma sai su ɗauki sunan gabaki ɗaya a haɗansa, sai kasance sun bayyana ma'anar da ya kasance tana ɗauke da shi. Wanda malam hakan wani abu ne, wani ilimi ne wanda ya kasance tabbatacce wa min babil misal, kamar a cikin ilmin usul, wanda a cikin bahthi na mabahith al-alfas, malam a cikin halakat, malam Shahid Ahsantum, ya yi wannan bayani din, ya yi wannan bahasi din ta yadda ya kasance idan alfas suka zo, idan lafazi ya kasance
Muhammad Bakar Sadar. Muna da kira afwan malam. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Awal Bello daga Jos a jihar Plateau.
To Malam Awal Bello, barkanku da wannan lokaci.
Yawwa sannu, ina yi wa malam barka da wannan lokaci, ina kuma miƙa gaisuwa ta da jinjina ga wannan shiri da ake yi a wannan gidan TV, Wilaya TV.
To malam yana jin ku kuma muna godiya ga baki ɗaya.
Sannan kuma malam.
To Allah Ubangiji ya ɗaukaka wannan tasha kuma ya ƙara wa malam hasken ƙirji.
Ilahi ya rabbal alamin.
Allah ya ƙara cusa masa ilimi da imani da ƙara tsoron Allah.
Bi haƙƙin Muhammadin wa alihi.
Muna godiya, muna godiya, muna godiya da kyau. Allah ya ƙara ɗaukaka da imani.
Ilahi ya rabbal alamin. Wa muna godiya sosai Malam Awal.
To masha Allah, masha Allah, a miƙa mun godiya ga Abuja.
Insha Allah.
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mu muna godiya sosai malam, insha Allah.
To Malam Ibrahim, sai ya kasance ya yi wannan bahasi ɗin ta yadda ya kasance idan ya kasance Malam Ibrahim abubuwa ko da
Da wani kira kamar ya shigo amma sai dai ya yanke, da fatan za a sake ƙoƙarin jaraba kira ɗin. Salamun alaikum wa rahmatullah. Kamar kiran ya sake shigowa, sai dai alamu suna nuna kamar akwai matsala na network. Da fatan za a sake ƙoƙarin jarabawa. Na malam, kun fara magana.
A wayansu wuraren, Malam Ibrahim, za mu ga cewar abu guda ɗaya yana da suna, amma in muka dubi suna ɗin za mu ga cewar an yi tarkibinsa ne daga abubuwa biyu ko fiye da biyu, amma suna ba da ma'anar sunan abu guda ɗaya. Ko ba haka ba?
Haka.
Amma idan ya kasance wannan tarkibat ɗin
Ga wani yana ƙoƙarin saman kira. Salamun alaikum wa rahmatullah. To kiran ya ƙara yankewa, muna tunanin ya zama kila ko akwai matsala ne na network. Da fatan za a sake ƙoƙarin kira domin ya zama an samu gabatar da tambaya ɗin ga malam. Na'am.
Amma yanzu idan ya kasance wannan tarkibin da yake ba da sunan wani abu guda ɗaya an rarraba shi.
Na'am. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa malam, an yi lafiya?
Lafiya lau, da wa muke magana kuma daga ina?
Muna magana da Muhammad Zakariya.
Na Malam Muhammad Zakariya.
Na'am, malam, muna jin daɗin Allah ƙara girma. Dama tambaya ce akan ilmul kalam ɗin.
Na'am.
Allah ƙara fata mana kan ilmul kalam.
Ko zai yi kuɗan maimaita abin da kuka faɗa saboda kaman muryar naku bai fita ba haka.
Yawwa, muna Na'am, dama tambaya nake da Allah ya faɗa mana ilmul kalam ɗin, bayanin da malam ya kan. Shi ne muke ɗan buƙata ƙara ɗan.
Maganar naku lalle bai ɗan fita ba saboda kaman matsalar network ɗin, ko zai yi ka ɗan faɗaɗa maganar naka?
Na'am, dama tambaya ce muke yi da Allah ƙara buɗaɗa mana bayani akan ilmin kalam.
Na'am. Kaman ta wace fuska ko?
Na'am, shi ne da.
Shin akwai wani bayani, tunda malam ya yi dogon bayani, akwai wani ɓangare ne da ake buƙatar malam ya ƙara faɗaɗawa koko?
Eh, ɓangaren da malam ya ce shi ilmin kalam ya fi kowane ilimi.
Na'am.
Na'am.
Wannan ɓangaren kuke da buƙatar malam ya zama ya ƙarin haske, to insha Allah za mu gabatar da tambayan ga malam, kuma insha Allah malam zai ba ku amsa. Muna godiya sosai kuma mun ji daɗin kasancewanku da mu insha Allah. Da yake malam tambayan da ya shine a cikin sanda kuke yin magana akan wannan nukɗoɗi guda biyar ɗin, kun ƙara da wata nukɗa inda kuka bayyana cewa martaba na shi ilmul kalam, na ilimin aƙida, shi ya fi dukkanin sauran ilimin muka. To shine yake da buƙatan ƙarin haske akan wannan.
To shine ai kamar yadda malam ya ambata cewar ta yaya ya kasance ilmul kalam ya fi sauran dukkanin sauran ulum, ta hanyar sanin maudu'insa. Ta yadda ya ce dukkanin ilimi in muna so mu san girmansa da darajarsa da martabarsa, ta hanyar maudu'insa za mu sani. Wanda ya ce Akan me yake magana.
Kan me yake magana.
Wanda in muka koma ilmul kalam za mu ga cewar me maudu'i, me mihwar din da ya kasance masail na ilmul kalam suna magana a kansa, shine zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma damar ya kasance zatin Allah subhanahu wa ta'ala ne, to dole ya kasance ilimi ne wanda ya kasance ya fi kowane ilimi daraja da martaba. Sakamakon me? Zatin Allah subhanahu wa ta'ala babu ya fi komai, babu wanda ya kai shi ballantana ya fi shi, har ya kasance ilimin ya fi ilimin kalam daraja, wa iyaz billah. Don haka idan har haka ne, shi ilmin kalam yana magana akan zatin Allah ne subhanahu wa ta'ala, wanda a dunkule ko kuma bisa tafsirin da ya kasance malam yayi a baya shine samuwar Allah da kuma af'al ɗinsa da sifat ɗinsa, to zai kasance ya fi kowane ilimi, sakamakon babu wani ilimi da yake magana akan zatin, akan wani abu wanda ya fi zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Balma sauran ulum ana iktibasin su ne, ana fitar da su ne, ana cirata su ne daga ilmul kalam. Sai ta yaya? Ta yadda ya kasance idan aka san ilmul kalam ne, ta yadda zai kasance an san masail ɗinsa wanda suke magana akan maudu'i na ilmul kalam, wanda shine zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan ne za a san Allah, a san me Allah ya ɗora wa bayi, wanda daga nan ne za a san sauran ulum waɗanda suke magana akan abubuwa waɗanda suke alaƙa da bayi ko kuma alaƙa da tsakaninsu da Allah da makamantan ire-iren wannan, kamar ilmul fiqh da makamantan ire-iren su. Min wannan babi din ne malam ya kai ga natijar cewar ilmul kalam babu wani ilimi da ya kai shi, don haka sai ya kasance dole ya kasance ya fi kowane ilimi daraja da martaba da ɗaukaka a cikin sauran ulum.
To da fatan malam wanda ya tambaya din an amsa tashi ta fita insha Allah. Sannan muna da wani sako haka da aka turo mana inda aka ce: "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya aiki? Muna jin daɗin shirin nan. Allah ya saka da alheri. Sako daga Fatima Zakariya Muhammad Kano." To malama Fatima Zakariya, mu ma mun ji daɗin kasancewanki tare da mu a cikin wannan shiri din. Da fatan za a ci gaba da bibiyan shiri din domin ya zama mun ci gaba da amfana a ilimin aƙida gabaki ɗaya. Na'am.
Malam Ibrahim, muna cikin abin da hikimar kamar yadda malamai suke aikatawa a cikin ko suke yi, suke gabatar da bahasi a cikin abin da ya shafi makarantu ko hauzozi na ilimi, wanda tun daga maudu'i yake suke fara tahlilin shi maudu'i din, ballantana kafin a zo ga cikin abin da ya shafi maudu'i ɗin. Wanda muna ba da misalin cewar idan ya suna ɗaukan maudu'in ne su rarraba shi, sannan kowanne daga cikin ɓangaren sunan shi wannan maudu'i ɗin ya kasance sun bayyana ma'ana tare da tahlilin ma'anar da ya kasance wannan ɓangare ɗin yana ɗauke da shi.
Sai zama kenan unwanin ya fita ma mutum fes.
Fes.
Tun kafin ma a shiga cikin me ya ƙunsa.
Tun kafin Me ya ƙunsa. Hikimar yin haka ɗin shine cewar daga lokacin da mutum ya san ma'anar maudu'in, to zai sauƙaƙa masa gurin ya fahimci dukkanin muhimman nukutoci wanda suke cikin wannan maudu'i ɗin. Ta yanda a cikin maudu'i ɗin ne zaka samu malam zai ambaci waɗansu muhimmomin abubuwa waɗanda ya kasance ya mai da hankali kuma mai karatu ma yake so ya mai da hankali a ciki.
Na'am.
Wanda idan mutum ya san wannan zai kasance da sura ta gama gari gabaki ɗaya kamar ya haddace abin da ya taƙaitu a cikin wannan maudu'i ɗin. Wanda malam shi ma abin da yake ƙoƙarin ya kasance ya yi a nan kenan. Ta yanda ya kasance tun kafin ya kasance ya shiga cikin asalin bahasin da malam ya gina wannan maudu'in a kai, sai ya kasance ya tsaya cikin sunan maudu'i ɗin, yana so ya fassara ainihin ma'anar da malam yake nufi a cikin abin da ya shafi shi wannan maudu'i ɗin. Shi malam mai sharhi kenan.
Na'am.
Inda yake cewa zai bayanin aƙida, me ake nufi da aƙida, sannan kuma me ake nufi da nazar da kuma ma'arifa. Bayan ya ambata mana wannan ma'anoni ɗin, sannan a ƙarshe zai tambaya menene makasudin shi wannan bahasi ɗin da malam yake so. Tun kafin fa duka mu shiga wannan bahasi ɗin, me makasudi, ma'ana menene nufin malam na sanar da mu wannan maudu'i ɗin. Zai fito da A fili ta hanyar shakalin tambaya da amsa.
Abin a fili. Na'am.
Wanda shakalin tambaya da amsa, Malam Ibrahim, yana sauƙaƙe wa ɗalibi ya kasance ya fahimci maudu'i ɗin kuma ya fahimci cikin sauri da sauƙi, sannan kuma da haddacewa.
Na'am.
Sannan idan ya gama ya bayyana mana makasudi ɗin, sannan zai bayyana mana me ya wajabta mana, me dalilin da ya wajabta mana mu san wannan maudu'in da ya kasance malam yake so ya sanar da mu. Me abin da ya wajabta mana shine ya tambaya a nan guda biyu: shin dalili ne na hankali ko kuma dalili ne na shari'a? Idan kafin ya je ba da amsa cewa dalili ne na hankali ko kuma dalili ne na shari'a, sai ya bayyana mana me ake nufi da dalili na hankali, me ake nufi da dalili na shari'a. Idan muka san dalili na hankali da dalili na shari'a, wannan zai sauƙaƙe mana mu san cewar wani dalili ne tunda ya wajabta mana mu san wannan maudu'i din na aƙida da nazar da kuma ma'arifa. Rashin hikimar ya kasance Malam Ibrahim ya bayyana mana adilla ɗin, kaga wannan shine nukuta ta biyar a nan za ta fito.
Haka.
Duk adilla, Malam Ibrahim, tana da anwa mukhtalifa da kuma maurid da ake amfani da ita, shi ma ya sha bamban. Sannan kuma da martaba da ake amfani da ita, ita ma ta sha bamban.
Kenan dalilai nau'o'i ne mabambanta kuma kowanne akwai inda ake amfani da shi.
Sannan kuma kowanne yana da martaba ɗin shi.
Matsayi matsayi.
Yawa, matsayi matsayi ne. Don haka idan lokacin da ya kasance malam ya ambata mana dalilai guda biyu, akwai dalili na hankali, akwai dalili na shari'a.
Haka.
Ba maki wani a farkon wannan muqaddima din, a farkon yanzu ya fara sanin wannan ilimi din da shakali na karatu da karantarwa, koyo da koyarwa, ba zai iya gane cewar menene dalili na hankali, menene dalili na shari'a ba. Don haka sai malam ya tsaya daidai gwargwado, daidai da mustawar wannan littafi din, da mustawar masu karatu, da mustawar wanda ake karantarwa, sai ya bayyana mana dalili na shari'a da dalili na hankali. A ƙarshe sai ya gaya mana amsar tambayar makasudin malam na sanin wannan maudu'i din, cewar wani dalili ne ke wajabta mana mu san haka din. Sai ya ambata mana cewar menene, duk da bai kamata in ambata a nan ba, ya kamata mu bari sai karatu ya zo kai, amma a taƙaice sai ya ambata mai cewa dalili ne na hankali. Amma kuma dalili na shari'a yana ƙara tabbatar da abin da dalili na hankali ya zo da shi.
Na'am.
Menene asali a nan guri din?
Shi dalili na hankali.
Dalili ne na hankali, amma dalili na shari'a yana ƙara tabbatar da abin da dalili na shari'a na hankali ya tabbatar da shi. Da ma'anar menene a nan guri din? Yana so ya nuna mana nukat guda biyu. Nukuta ta farko, asalin adillar da ake amfani da ita gurin ithbatin maudu'i na masail ɗin da suke tattaunawa a cikin ilmul kalam Me yake tabbatar da wannan? Shine dalili na hankali. Amma kuma akwai dalili na shari'a wanda yake ƙara isbatin abin da dalili na hankali ya zo da shi. Wannan yake yin nuni da cewar dalili na hankali da shari'a ba wai wannan yana can ɓangaren, wannan yana can ɓangaren ba ne, a'a, suna isbatin masail na shari'a ne, kuma akwai lokacin da suke zuwa tare, akwai kuma lokacin da ya kasance wannan mas'ala din ba wani dalili da yake isbatin ta sai dalili na hankali. Amma hakan kuma baya yin nuni da cewar dalili na shari'a ba zai iya zuwa ya karfafi dalili na hankali ba.
To da yake muna da ƙasa da minti 1, mun sani ba ko da me za a rufe shirin namu na yau.
To shikenan, insha Allah Malam Ibrahim, tunda mun zo kan gaba, malam ya gama da muqaddima, wanda insha Allah idan muka zo sati mai zuwa malam zai bayyana mana menene aqida, sannan menene nazar, menene ma'arifa, sannan kuma ya bayyana mana menene makasudi na sanin wannan ilimi din, sannan kuma wani dalili ne ya tabbatar mana da haka din, sannan kuma wani dalili ne ya a cikin wayannan dalilai din wanne ne na asali ne, wanne ne na asali, sannan wanne ne ya karfafi wani. Bayan duk ya gama wannan muqaddima din, sannan kuma ya shigo asalin bahthi inda zai karanta mana ko ya bayyana mana hikimar saka wannan maudu'i din na aqidatu na fi nazari wal ma'rifa.
To insha Allah malam, muna fata Allah madaukakin sarki ya kai mu mako din na gaba domin ya zama mun shiga cikin wannan unwani din kai tsaye bi idnillahi ta'ala.
Afwan. Afwan.
Masu kallon masu girma, wannan shine abin da ya samu a cikin shirin namu na yau. Da fatan shirin ya ƙayatar kuma mun amfana, kuma za mu so ya zama an ci gaba da bibiyan wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa a ci gaban wannan shirin mai taken Hasken Rayuwa. A nan kuma muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.